Zuciya a musulunci to tana hawa ne akan doron Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi sufanci, kamar yadda aka faɗa tun farko, muka ji kuma daga bakin waɗannan manyan bajiman wannan fage, ba falsafofi ba ne, tataccen abu ne da yake da dangantaka da addini ta kai tsaye. Saboda bayanin da muka yi tun a farko, ita zuciya ita ce ɗan adam. Kamar yadda Imamu Gazali rahmatullahi alai yake siffanta zuciya, shi ne yake kamanta ta kamar sarki ne da fadawansa. Haka zuciya take da gaban jiki. Ita zuciya ita ce sarki, sauran ɓangarorin jiki dukkaninsu to fadawa ne. Duk motsin da za su yi sai da umarninta. Don haka ita ce mai cewa a yi ko a bari. To idan mai ba da umarni ko hani ya zama ya lalace, to waɗanda zai ba umarni da hanin su ma dole su zama irinsa. Shi sa idan zuciya ta zama ta gurɓata, to lallai kuwa gaɓoɓi za su gurɓata. Shi sa malamai suke ba da misali na hankali cewa kamar takarda ce, sai ka ƙunshe wato ƙosai ko nama a cikinta. Idan ka ƙunshe ƙosai ko nama a ciki, to labudda, ba makawa, dole sai bayan ta ka gana san mai. Ba za ka ga ƙosan batun da an rufe shi, amma wannan maikon zai nuna maka abin da ke ciki lallai wani abu ne na musamman. To haka zuciya take, ko gyararriya ko wacce take gurɓatacciya, tunda tana ciki ba a iya ganinta, tana cikin jikin mutum, to dole na santa in ta kirki ce, dole za ka ga gabbai suna aikin kirki. Idan kuma ba ta kirki ba ce, na san da za ta bayar shi ne mummunan aiki. To shi sa idan muka ɗauki wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani wanda za su zama su ne mawaƙi'ul amra, wato inda za mu gano cewa cututtuka da suka shafi zuciya, malamai sun kasa suka bar gida uku. Akwai mardul kufri, akwai mardul nifaƙi, akwai mardul ma'asiya. Mardul kufri shine za mu ga irin cutar da take damun kafirai na rashin yin imani da Allah da kuma barna a bayan ƙasa. Hakanan layinsu ɗaya da munafukai. Amma mardul ma'asiyati ita ce wadda mu musulmi suke a kanta, wanda idan muka dubi Malam Abdulrahman al-Akhdari, Allah ƙara masa rahama, a farkon littafinsa ya kawo mana su wajen kusan guda 20, wanda ya shafi ƙarya, ya shafi giba, ya shafi annamimanci, ya shafi hasada, ya shafi abin nan wato abin nan abubuwa na ƙarerai, na zina da sauransu. Wasu abubuwa ne waɗanda dukkaninsu malamai sukan kira su da afatun nafsi, cututtuka ko aibobi ko illoli na zuciya, wanda wato ya zama wajibi ne, wajibi ne. Shi sa ta taɓa hangar shari'a a nan, wajibi ne ya zama kowane musulmi ya ɗauki matakin magance waɗannan cututtuka, saboda cututtuka ne masu halakarwa. Don haka wajibi ne a hukuncin shari'a kenan mutum ya zama ba mai girman kai ba, ya ɗauki duk matakin da zai bi ya raba kansa da girman kai da jiji da kai da riya da ƙarya da giba da annamimanci da sauransu.
Wanda Malam Abdulrahman Al-Akhdari ya kawo da kuma abin da malamai daban-daban a cikin littattafai da suke magana akan gyaran zuciya suke kawo. Wannan wajibi ne, saboda idan mutum cututtuka ne waɗanda suke za su kai mutum zuwa ga azaba in ya mutu a kansu bai tuba ba. To, ta ɗaya ɓangaren kuma, wanda ayoyi da yawa sun zo, za mu ɗauki wasu daga cikin misalai cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Suratul Hajj: "Fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur." Wato Allah Subhanahu wa ta'ala yana ce mana, haƙiƙa makanta ba wai ta ido, makantar ido ita ce haƙiƙanin makanta ba. A'a, haƙiƙanin makanta mai halakarwa ita ce makantar zuciya. Makantar zuciya, idan zuciyar mutum ta zama ta makance, to wannan ya faɗa cikin halaka. Da yawa za ka ga makafi waɗanda suke masu bin Allah sau da ƙafa, makancewar idonsu bai sa su sun zama sun fanɗare ga tafarki ba. Amma zuciya wadda Allah Subhanahu wa ta'ala, domin takidin cewa kamar yadda malamai suka ce, wato ainihin shine da Allah ta'ala ya ambaci cewa zuciya wacce take cikin ƙirji. To don kar ma a fahimci majazi ake amfani da shi a nan, saboda kaga in aka ce kalbu a wajen malaman sufanci, ba suna kallon wannan kalbu, wannan tsokar da take a cikin jikin kowane ɗan adam daga ɓangarensa na hagu ba, wadda likitoci na wato waɗanda suke na gangan jiki suke ta'ammuli da ita. Kalbu a wajen malamai, duk da kamar yadda Malam Nura a wajen gabatarwa yake faɗa cewa babu wanda isan haƙiƙanin ita wannan kalbu ɗin sai Allah. Ita ce kuma akan ce da ita a ruhu. Yas'alunaka anir ruhi, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min ilmin illa qalil. Ya Rasulullahi, suna tambayarka, Yahudawa ko mushrikan Larabawa suna tambayarka game da cewa menene ruhi. An ce Yahudawa sun zuga Qurayshawa cewa su tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menene ruhi, ya musu bayani, ko kuma a'a, su da kansu ne suka tambaye shi. Allah ya ce, to ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce shi ruhi wani al'amari ne wanda Allah ya bar wa kansa sani, ba wanda ya san haƙiƙanin ruhi sai Allah. Don haka ku ba a ba ku wani sani wanda yake mai yawa ba har da za ku iya sanin menene ruhu. Allah shi ne ya bar wa kansa sani game da meye ruhi. To shi a wajen malaman tarbiyya, in ana aka ce a ruhu ko annafsu ko kalbu ko akalu, to ba suna kallon wannan tsokar da take jikin kowane mutum ba. Duk da abinda malaman tarbiyya suka tafi a kansa shine cewa ita kalbu ɗin nan wanda take tsoka, to kamar mazauni ne na shi ruhu, mazauni ne na ruhu. Saboda haka idan zuciya ta cika da haske, to a nan ne za a ga tasirin haskenta da a cikin gabbai. Idan ta cika da duhu kuma, a nan ne za a ga tasirin ɓarnarta a jikin gabbai. To a wannan aya za mu fahimci cewa wato makanta tana iya zama ta kafirci na rashin yin imani da Allah, kuma tana iya zama makanta tana iya zama ta saɓon Allah. Saboda da musulmi da mai saɓon Allah da kafiri, Sukan yi tarayya a irin wannan waje idan ba su gyara zukatansu ba. Musulmi in bai gyara zuciyarsa ba, za a ga yana aiki irin aikin da kafirai suke yi a cikin rayuwarsa na saɓon Allah, wanda yake shi wannan kaba'ira ne, ba zai fidda shi daga musulunci ba. To amma irin waɗannan ayyukan za a ga galiban masu yin su su ne kafirai. To amma idan zuciya ta gurɓata, musulmi ma sai ya aikata su. To za mu ga Allah ta'ala a wata ayar yana ce mana: Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kallazina utul kitaba min qabl fadala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala a nan kai tsaye yana magana da al'ummar ma'aiki alaihi salatu wassalam cewa ku muminai, wai har yanzu lokaci bai yi ba da zukatanku za su ji tsoron Allah? Lokaci bai yi ba? Kaga sai aka ce an takhsha qulubuhum, lokaci bai yi ba da zukatanmu za su ji tsoron Allah. Kaga wannan yana nuna mana kai tsaye zuciyar da take da cututtuka, to za a sami wato tana nisa da Allah subhanahu wa ta'ala, tana saba masa a cikin abin da ya hana. Wanda shi gyaruwar zuciya to shine yake kai mutum kusanci da Allah. Sai Allah ya ce to wala yakunu kallazina utul kitaba, ku al'ummar manzo Allah, kada fa ku zama irin waɗanda aka ba wa littafi gabanin su ne Yahudu da Nasara. Faɗala alaihimul amadu, zamani ya tsawo tsakaninsu da annabawansu, annabawansu sun bar musu shiriya, amma yanzu sun ajiye shiriya, sun kama soyace-soyacen zuciyarsu. Don haka Allah ta'ala ya ce a kul al'ummar manzan Allah kada su bi wannan tafarki. Shi sa Allah ta'ala a ƙarshe ce wa kasirun minhum fasiqun. Da yawan yawa yawan ahlul kitabi to fasikai ne. Saboda me? Saboda sun ajiye shiriyar da aka ba su. Inna anzalna tawrata fiha hudan wa nurun yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu lil ladzina hadu war rabbaniyuna, har zuwa ƙarshen aya. Allah ta'ala ya ce mu ne muka saukar da littafin Attaura wanda yake ɗauke da shiriya da haske a cikinsa, wanda annabawansu a kansa suke, wato da shi suke aiki. To amma a nan sai Allah ta'ala ya ce faɗala alaihimul amadu, zamani ya yi tsawo tsakanin Banu Isra'ila da wucewar annabawansu, sai ya zama sun saki wannan littafi wanda yake ɗauke da shiriya da haske, sun kama son zuciya. To Allah ya ce kada mu ma mu irin wannan. Wanda idan ka dubi rayuwarmu a yau, ita wannan tarbiyya da ake magana a kanta, gurɓacewar zukata, yau fa al'ummar mu ta musulmi mun fa yi nisa a cikin gurɓatar zukata, mun yi nisa da tarbiyya. Rayuwarmu, in ka shigo cikin al'ummarmu, to za ka ga abubuwa na baɗala masu yawan gaske, masu yawan gaske, wanda ba shakka ba don zukatanmu sun lalace ba, da ba za a ga abubuwan da muke gani a yanzu. Ka dubi misalin gurɓatar ko saɓon Allahn da yanzu ike yawo a tsakaninmu dare da rana na tabarruci. ‘Ya'yanmu da matanmu da yayyenmu da ƙannenmu mataye yanzu a kan titi ko a kasuwanni, to ba shakka in ka kalle su ba za ka kalli cewa wannan mujtama ce islamiyya.
Ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatul ula. Mata idan za su fita daga gidaddajinsu, to kada su yi fita irin ta matan jahiliyyar farko, shine fita badiyatul atraf. Wannan rashin tarbiyya ne. Mace ta fita, ta fito tana bayyana adanta. Allah ya ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna. Sai Allah ya jero wasu mutane, illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna. Wajen mutane 10 Allah ya jero, ya ce su kaɗai ne Allah ya halasta su ga adon mace, saboda su muharramanta ne, babu aure tsakaninsu in ban da mijinta shine na farko. Dukkaninsu guda tara babu aure tsakaninsu. Don haka don sun ga wani sashin adanta ba laifi ba ne. Amma yau ka dubi lalacewar tarbiyya ta sa matanmu muna ji muna gani. Tare daga hadisi ingantacce, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wato nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Annabi ya ce akwai wasu sinfani min ahlin nari, wasu dangogi guda, wasu nau'in mutane ne daga cikin al'ummarsa. Annabi ya ce guda biyu lam arahuma, Annabi ya ce ban gansu ba. Qaumun ma'ahum siyatun yadribuna biha nas. Babu su a zamanin Annabi alaihi salam, saboda zamanin tarbiyya ne, shine khairul quruni. Yace babu su a zamani na, amma ƴan wuta ne. Mutane ne mazaje da bulala a hannunsu suna dukan mutane ba gaira ba dalili ba haƙƙi, bisa zalunci. Na biyu su ne mata ga sutura a jikinsu, amma Annabi ya ce tsirara suke, kasiyatun ariyatun, waɗanda suna tafiya suna rangwada suna karereya akan hanya domin jawo hankalin mazaje. Ga kansu sun yi wani kitso, Annabi ya misalta cewa kamar tozon raƙumi. Sannan kuma Annabi ya ce ba za su shiga aljanna, ko ƙanshin aljanna ba za su shiga, ko ƙanshinta. Alhali aljanna a wani hadisin Annabi ya ce ana jiyo ƙanshinta tun ya rage ka je gare ta tafiya shekara 500, za ka ji tashin ƙanshin aljanna. To waɗannan matan ko ƙanshin ba za su ji ba. Tsakaninsu da aljanna tafiyar shekara 100 nawa kenan, tunda an ce ba za su ji ƙanshin ba, sama da shekara 500. To wannan gurɓatar tarbiyyar ta cika biranenmu ba. Ko ka ƙi ko ka so, in ka fito sai ka ga wannan tsiraici. Ko ka ƙi ko ka so. Gashi Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa shi wato ganin mace, ganin jikinta, misali shine wato ainihin wata kibiya ce ta shedan, wadda kamar misali idan kana tafiya a mota kana matsanancin gudu, kana cikin gudu sai wani abu ka hango zaka zai gita, kaga nan take zaka ɗauke kafarka daga kan totir. Ya malejinka zai yi nan da nan zai dawo ƙasa. To Annabi ya ce idan ka ga mace wadda ba muharramarka ba, to imaninka haka zai yo ƙasa. To ba lallai ne kuma ya koma inda yake ba. Don haka yawon mata a cikin al'umma mummunan rashin tarbiyya ne. Al'umma ta koma irin abin da Yahudu da Nasara suke yi. Faɗala alaina al'amadu, Zamani ya yi tsawo tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun jingine littafin da ya zo mana da shi, mun jingine sunnar da ya zo mana da shi. Akwai rashin tarbiyyar da ta wuce wannan? Saboda cewa inni taraktu fikum shay'aini ma tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitaballahi wa sunnati. Abu biyu annabi ya ce zai bar mana in dai mun yi riko da shi, sharaɗi ne, ma tamassaktum bihima lan tadillu abadan. In dai mun yi riko da alqur'ani da sunnar Manzon Allah, ba za mu ɓata ba har abada, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine kitaballahi wa sunnati. Yau ya alaƙan mu take da alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shugabancinmu?